Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon zai yi mana magana ne akan, wato kamar yadda kuka sani, a bidiyon da ya gabata mun yi magana akan sub for sub, ma'ana yadda aka samu subscribers a YouTube channel ɗinka. To kuma da ya za ka samu viewers a YouTube channel ɗinka? Shi ma idan kana so ka samu viewers a bidiyon ka, idan ka ɗora bidiyo ka samu viewers sosai, misali musamman wanda suka buɗe YouTube channel farkon buɗewa, abin da ya kamata ka yi shine akwai wani tsari shi ma kamar wancan. Wannan tsari sunan shi biyu ko biyu, ma'ana ka yi biyu sai kai ma a yi maka biyu. Shi ma application za mu sauke, wanda zan bar mana link na application nan a cikin description, sai kowa ya je sauke wannan application a cikin wayarsa. Da zarar ka sauke wannan application a cikin wayarsa, a cikin wayarka, kawai sai ka ɓata lokaci, kawai sai ka yi wannan ƙasa. Wanda kuke gani ga application ɗin nan YT Love, sai ka danna shi kamar haka. Idan kai farkon buɗewa ne, zai nuna maka wato ba shi permission. Bayan ya gama, sannan kuma za ka yi signing da Google ɗinka. Da zarar ka yi signing da Google, shikenan Google account ɗinka shikenan, ba ta baka da wata matsala. Bayan ka gama signing, ka gama komai, domin yin wannan signing za ka dawo nan gurin ne. Idan za ka danna wani alamar subscribe ɗin, to in dai baka yi signing ba, a nan gurin zai nuna maka cewar ka yi signing. Da zarar ka danna alamar subscribe, to da yake ni na yi signing, bai nuna min wannan alamar ta subscribe ba, tunda ni na riga da na yi signing. To amma idan baka yi signing ba, zai nuna maka cewa ka yi signing da Google account ɗinka. To bayan ka gama yin wannan signing ɗin, to ya za ka tura wannan viewer, za ka samu wannan viewers? Yadda za ka yi ka samu wannan viewers, za ka danna wannan a gurin na campaign. Bayan ka danna, ga alama nan ta plus, sai ka danna ta kamar haka. Bayan ka danna ta, za ka yi tozali da guri kamar haka. Ga inda aka sa video link address bracket URL. To a nan gurin za ka yi paste ɗin link ɗin bidiyon ka. Za ka je ka nemo link ɗin bidiyon ka, sai ka zo ka saka shi kamar haka. Misali, bayan ka saka shi, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta add, sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi, sai ka bari ya wuce. To bayan ya wuce, kamar kuke gani, ga bidiyo nan nasa. To gashi nan yana kan viewers, view, sai ka wuce akan view. To nan gurin kuma number of viewers, sai ka zo ka edit ɗinsa. Idan 10 za ka sa, in ma nawa za ka saka, sai ka zo ka saka. Idan kana da kuɗi kenan. Kamar yadda kuke gani, muna da kuɗi a ciki. To za mu gwada yi da viewers guda 10. Za mu gwada yi da viewers guda 10. Nan kuma ga time requirement, shi ne 60 second. Bayan mutum ya kalli bidiyon ka 60 second, wannan bayan ya gama, sannan kuma wato zai yi maka liking a bidiyon ka. Wannan ba lallai ne kuma ka samu liking ba. To bayan ka yi wannan, kawai sai ka zo ka danna inda aka rubuta done. Bayan ka gama sai ta yadda kake so ya kasance, kawai sai ka danna done. Kawai kai tsaye gashi nan campaign has already created, gashi nan zero zero viewers. To wannan da ya ɗauki wani lokaci, za ka samu cewar viewers ɗin sun je, kuma ba zai ɗauki wani dogon lokaci ba, za ka ga wato ka samu wannan viewers. To ya za ka tara wannan kuɗi da za ka yi wannan abu? Yadda za ka tara wannan kuɗi, kamar dai wancan application ɗin, za ku kusan iri ɗaya ne, domin dai kamfani ɗaya ne suka yi shi. To shi ma kai tsaye za ka zo ga inda ga wajen biyu. Idan ka kalli bidiyo minti, wato minti 1, sakan 60 kenan, za a baka coins 50. Idan amma abin da ya fi sauƙi, kawai ka dawo wajen subscribe, wanda idan kai subscribe a channel guda ɗaya a 60 second, za a baka wato coins 210, wanda 210 nan shi yake making one subscribe. Sannan kai liking, za a baka coins guda 130. To in subscribe za ka yi, kawai za ka danna alamar subscribe ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, saka 300 za a baka 450 coins. To bayan ya gama, kawai za ka yi subscribe.
Sannan ka yi liking, kai tsaye za a baka wannan kuɗaɗe ba tare da wata matsala ba. Wanda ya kalli wancan bidiyo na farko ya san yadda muka yi, wanda zan bar ma link ɗin bidiyon a description, in baka kalla ba sai ka je ka kalla. To sannan kuma shi ma wani application ɗin ana yin purchase. Ya za ka yi wannan purchase ɗin? In za ka yi purchase a wani application ɗin, ma'ana za ka sai coins, za ka danna wannan alamar. Bayan ka danna wannan alamar, ga inda aka rubuta buy coins. To ga su nan, ga na 2840 nan coins 50,000, sannan ga ɗari tara da 9,600 coins 2,250. Ga su nan kala kala, sai wanda ka zaɓa, zai iya kuɗinka iya shagalinka. Sannan kuma akwai VIP user, ma'ana ka dinga wato ka siyi VIP a wani abu. Ga one rule nan na VIP, idan ka sayi VIP abubuwan da zaka cimma a wani application kamar wancan application ɗin. Sannan kuma ga watch time ad, zaka iya kalla shi ma a baka kuɗi. Sannan kuma ga shake to win, wanda idan da zarar ka shiga nan gurin kawai zaka girgiza wayar ka ne, kamar yadda kuke gani sun nuna mana, kawai zaka girgiza ta ne, zaka ta girgiza ta. To bayan ka gama girgiza ta, za ka kalli wato ADS video, wanda da wannan bidiyo ne da za su ɗora domin ka kalla. Idan ka kalle shi baki ɗaya, kada ka fita daga cikin bidiyon har sai ya ƙare. To bayan ka kalli wannan bidiyo, shine za su yi amfani da wannan dama domin su baka wato coins a ciki. Coins ɗin tun daga 200 zuwa 1000 duk za ka iya samu, ya danganta da yanayin jijjigawar da kai. Idan ka iya jijjigawa, za ka dinga samun coins da yawa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na jijjiga na samu coins guda 963. To kai tsaye kuma coins ɗin nan kawai kamar yadda kuke gani gashi nan ya zo wannan nan gurin. To kullum ake yin wannan shake to win ɗin. Da zarar ka girgiza wayarka, za ka samu abin da ya dace. Duk da a rana sau ɗaya ake yi. Sannan kuma shi ma wancan application ɗin da muka yi, shi ma za ka iya tura viewers a cikin wancan application ɗin, domin kusan ma dai iri ɗaya ne. Shi ma za ka iya turawa. Wanda za mu mana link ɗin ɗaya bidiyon a description. Idan mutum bai kalle shi ba, kawai kai tsaye sai je kalli wancan bidiyon domin ya gane sosai. Shi ma kamar yadda kuke gani, ga ɗaya application ɗin nan, shi ma gashi nan ga wajen viewers, ga wajen subscribe. Sannan kuma a wajen campaign ɗin nan, idan ka tashi ga za ka yi mai shi wajen subscribe, za ka iya liking, za ka iya view, gabaki ɗaya duk za ka iya yi kamar wancan application ɗin. Kusan duk ɗaya ne, ba wani bambanci ba ne da su, kawai dai an raba su ne. Kamar yadda kuke gani, ga wato wajen da muka tura wannan, har viewers guda biyu sun je. Wanda idan muka je muka duba wannan bidiyo, za ka tabbatar da cewa wannan viewers sun je. Kamar yadda kuke gani, ga ma wanda suka kalli wato bidiyon nan, wannan ya kalla minti 1 da ya wuce, wannan kuma minti 3 da ya wuce. To da wannan hanyar za ka tara viewers marasa adadi. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi.